4.7 zangon FM wanda yake yada shirye-shiryensa a Kano da kewayenta. Muna muku maraba da wannan lokaci, sannan muna maraba da ku da saduwa a cikin shiri na musamman. Kamar yadda muka sha faɗa wa masu kallo, duk lokacin da muka samu wani muhimmin bako na musamman, to mukan ɗan jingina shirye-shiryen da muke domin mu tattaunawa ta musamman da shi saboda ta amfanar da al'umma. Shiri na musamman yau ya karɓi bakuncin ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a nan ƙasa tarayyar Najeriya, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan limaman masallacin Sheikh Sharif Ibrahim Sale da ke birnin Maiduguri. Haka zalika kuma ɗaya daga cikin membobi na mu'assasatu Sheikh Muhammad Sadis li'ulama Ifriqiya wacce take ƙasar Morocco. Haka zalika kuma wato malam dai memba ne a cibiyoyi da dama na yaɗa dawa ta addinin musulunci. Bakon namu shine Sheikh Ibrahim Tahir Musa, ɗaya daga cikin manyan maluma da ya fito daga garin Maiduguri da ke tarayyar Najeriya. Sheikh, muna maka lale maraba a cikin wannan fili.
Marhaban bikum, marhaban bikum, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hayyakumullah Sheikh. Har yanzu kuma malam bayan kasantuwan shi malami mai wa'azi, limami mai da'awa, malam marubuci ne da yake rubuta littattafai na addinin musulunci. Insha Allahu a wannan zaman ma za mu ɗauki ɗaya daga cikin littattafan da ya rubuta, mu ji sababin da ya sa malam ya rubuta wannan littafi da ilimummukan da ya zuba a ciki da amfani da wannan littafin zai ma mutane. Idan Allah ya ba mu dama kuma wani lokaci a samu lokaci ko malam ya mana sharhin wannan littafin daki bayan daki, fakara bayan fakara, a karantar da shi domin al'umma su karu. Shek, abin da za mu fara da shi kasantuwar yau shine kusan zamanmu na farko a wannan tasha mai albarka, za mu so mu da masu kallo mu ji takaitaccen tarihin rayuwar Sheikh Ibrahim tun daga aihuwa, karatu, karantarwa, sai mu zo kuma mu shiga kan abin da ya shafi ɗaya daga cikin littattafan da kuka rubuta, ya zama shine zamanmu na yau insha Allah. Faddal fadilatu Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato tarihi na ba wani abu mai kyau a cikin sa ba, sai dai aka haife ni a 1960.
Na'am.
Da bayan haka mun shiga karatun abin da muka fara da shi, karatun allo.
Na'am, masha Allah.
Muka yi a cikin malamai daban-daban. Bayan haka kuma mun shiga makarantar An-Nahda al-Islamiyya na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, ta da mustawan ibtida'i da i'dadi da thanawi.
Masha Allah. Masha Allah.
To bayan haka kuma mun samu tafiya zuwa Morocco.
Masha Allah.
To na je Morocco, na shiga Jami'atul Qarawiyyin. A can ne muka yi digiri na farko.
Masha Allah.
Bayan haka kuma a can ma, amma bayan karatun digiri ma na yi karatu a wajen malaman Morocco daban-daban, kamar su Sheikh Idris Al-Iraqi, kamar su Sheikh Ahmad Al-Kansusi, da malamai na wanda suna ba da karatu a cikin jami'a ma. Ina tambaye su bayan lokaci.
Na'am.
Zan je gidansu na ɗauka wa'insu ilimai wanda ina buƙata.
Masha Allah.
To na ji daɗin karatun waje ɗin fiye da na Na cikin makaranta ba.
cikin makaranta. Gaskiya ne.
To bayan na koma, sai Maulana Sheikh Ibrahim Saleh ya rubuta, ya buɗe karatu daban-daban a cikin usul al-fiqh, jam' al-jawami', kuma a cikin mustalah al-hadis, alfiyatul hadis da sauransu haka.
Masha Allah.
To anan ma na haddace su da yawa a cikin zawiyansa can.
Na'am.
Kuma na yi karatu a wajen malamai da yawa a cikin Maiduguri a nan kafin in je Sudan.
Na'am.
To na je Sudan kuma na yi masters da digiri can a Sudan.
Na'am.
A jami'at Bakhtarada.
Masha Allah.
Jazakallahu khair.
Amin wa jazakum. Doktor, idan muka sake tambaya ta biyu akan abin da sira zatiya, ka fara alaka da zawiyar Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ka talib ko ka almajiri tun a matakin farko har aka kai wannan. Yau ka tsinci kanka a matsayin imam. Kamar wani lokaci aka fara limanci da huɗuba a masallacin nan?
Limanci aka fara ta 2003.
Na'am.
2003.
Shekara 20 da wani abu da suka wuce kenan da biyu haka.
Bayan manyan malaman mu ɗin Allah ya musu rasuwa, to sai an samu muna cikin limanci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na'am. Sheikh, akwai baiwa da Allah ya muku ta rubuce-rubuce. Shi ma baiwa ne. Wani zaka ga akwai tarin ilimi amma Allah bai bashi alƙalami ba.
Allah ya bashi Gaskiya.
Haka ne. Wani kuma za ga an bashi alƙalami ba a bashi baki ba. Wani kuma a haɗa mishi duka biyu. Zai iya fitowa ya bayani a fahimta, kuma zai iya rubutawa a ɗauka a fahimta da dai sauransu.
Gaskiya. Gaskiya.
A Sheikh, kun rubuta littafi na Muktasar Makarimul Akhlaq. Wa'inna dawafi, wa'inna dalilai suka sa ku kai rubutu akan wannan fannin?
To, shi da farko muka rubuta Makarimul Akhlaq da kanta.
Na'am. Na'am.
Shi littafi ne.
Ok, sai da aka yi babban.
A bayyana babban.
Na'am, na'am.
Wato dawafi wanda suka sa na jere su anan a cikin muqaddima.
Na'am, masha Allah.
Wato malamai ne suka haɗu a can Borno a lokacin babban limamin Wabchama.
Ai, Allah ji rai. Na'am.
Allah ji rai. Da yawansu wanda muka haɗu da su yanzu suka rasu.
Gaskiya ne.
A lokacin abokina Muhammad Abdullahi shine sakatare na malamai.
Na'am.
To su suka ce bayan wannan matsalan Boko Haram ɗin sun ga akhlaq na mutane sun lalace da yawa.
Gaskiya ne.
Musamman ma 'yan gudun hijira wanda suka zo daga kauye ɗin.
Eh.
Abin da suka saba da shi ba su samu ba, sai matayensu da 'yan matansu sun shiga aikin da ba shi da kyau.
Subhanallah.
To saboda haka ne ya kamata a yi ƙoƙari a yi musu wa'azi.
Gaskiya ne.
To sun raba aikin.
Na'am.
Misali, ni aka bani in rubuta akan akhlaq, jerin halayen mutane, ta ya za a jera.
A gyara, na'am.
Shine na haɗa hadisai da ayoyin Qur'ani a cikin wannan littafi.
Na'am.
Wani kuma aka bashi aslubud da'wa.
Masha Allah.
Misali abokina Malam Gidado, shi kuma aka bashi rubuta a cikin aslubud da'wa.
Na'am.
Sai Ustaz Alqadi Abubakar Imam Sofan Giran Kaji, shi ma aka bashi wani abu. Hakan aka raba.
Allahu akbar, na'am.
To ni kuma a lokacin Allah ya taimake ni na rubuta wannan littafi. Ina tsammani ni kaɗai da na gama aikin. Sai kuma ka san suna da ayyuka da yawa.
Allah sarki. Eh, ɗawainiya da yawa a kansu, gaskiya ne.
Ba su gama aikin ba.
Na'am, na'am.
To shi ne aka buga kuma aka yaɗa wa mutane. Yanzu wannan bugun sa na uku kenan.
Na uku kenan. Na'am.
Na'am.
Shi Makarimul Akhlaq babban kenan. Idan al'umma suna nema, musamman ɗaliban ilimi da malamai, su karanta, kusan a ce mutawaffir, ana samun shi a kusan wane wajaje kenan, Sheikh Fadil?
Mutawaffir ne.
Na'am.
A Kano anan za a samu a wajen Alhaji Umar Matazu.
Na'am, na'am.
A kasuwan Kurmi.
Kurmi, na'am.
Sannan a Maiduguri ana samu a wajen Alhaji Harun Potiskum.
Na'am.
Shi kuma a babban kasuwa yake na Maiduguri.
Eh, Monday Market kenan, babban kasuwa, na'am.
Na Monday Market.
Kasuwar Litinin.
Ana samun wajensa.
Na'am. A Sheikh, mun ji dawafi ina rubuta wa'annan littafi ko dalilai da suka sa aka rubuta wannan littafin. Idan muka ɗauki Makarimul Akhlaq, abubuwan da kuka saka a ciki, ko dai ta ɓangaren mu duba fahirasa ko kuma na'am, kamar wa'anne durusai ne ko wa'anne adab ne kuka rubuta da in mutane suka bi ana sa ran halinsu zai zama halin kirki?
Ya fara Yana da kyau.
Na'am, saboda la'alla wani anan zai ɗauki wani abun kuma ya canza rayuwarsa.
Canza rayuwarsa.
Na'am, fadilatu Sheikh.
Wato abin da muka rubuta da farko, ka san shi littafin aka yi shi ne don tadribin wa'az ɗin.
Na'am. Wa'az, na'am.
Su wa'az da kansu ana yi musu tadribin kafin su ma su fata.
Su masu wa'azi ai musu training.
Eh, ai musu training.
Daga nan sai su fita su kuma su wa'azantar da mutane.
Su yi wa'azin mutane, eh.
Kamar wannan minhaj ko muƙarrar ne kuka rubuta da zai taimaki yayi gadin din masu da'awa.
Muƙarrar ne, eh, haka yake, Masu da'awa.
Masha Allah, masha Allah.
To farkon abun da muka rubuta muka fara da shi ne al-ikhlas.
Allah, masha Allah.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa zuwa ƙarshen sa.
Na'am.
Don kowane aikin mutum wanda yake yi idan babu ikhlas a ciki, to wannan aikin ko ya samu kuɗi ya samu miya a cikinsa, to babu lada a ciki.
Gaskiya ne.
To shine muka fara da ikhlas.
Na'am.
Ta yaya shi mai da'awa, mai wa'azin zai zama mukhlisi a cikin aikinsa?
Allah, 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 masha Na'am.
Kuma me yana amfanin ikhlas din? Sannan muka dawo da amfanin neman ilimi.
Na'am. Ƙwarai.
Shine muka ce al-ilmu asasul akhlaq. Shi akhlaq da kanta idan ba a ɗauka bisa ilimi ba, ba ya da amfani.
Gaskiya ne.
Ka san karam, jud da sabr da sauransu haka. Al'ilim shine asasin, shine zai ce maka wannan hulɗi mai kyau ne, wannan kuma hulɗi wani ba da kyau.
Na'am.
Ka san akwai wasu akhlaq wanda shi ba shi da ilimi ko wanda ba shi da addini zai yi su, amma ba zai samu lada ba, ba zai samu amfani ba.
Mai yiwuwa za su zama za su yi karo da addinin ma gaba ɗaya.
Wayyo, wayyo, saboda rashin sani.
Sai da rashin sani.
Kaico, kaico.
Misali yanzu a can Taraba mu da wa'insu kabilu a lokacin da muna je da'awa muna haɗu da su.
Na'am. Mm.
Wato su suna da karanci sosai, idan sun zo ka zo za su baka abinci, za su baka komai, har za su kawo maka mace mai kyau ma.
Mhm. Wayyo. Su a wajensu sun girmama baƙo, alhali a shari'a kuma matansu wannan su ne kaɗai ta halatta.
Sun girmama baƙo.
Ka subhanallah, subhanallah.
To ka san wannan a cikin karamci yake, amma a cikin addini ba haka yake ba.
Eh. Ba haka yake ba, gaskiya ne.
To shine muka ce al'ilmu asasul akhlaq.
Na'am, asasul akhlaq. Na'am.
Ya kamata a samu ilimi kafin a gyara akhlaq din.
Na'am.
Sai muka ce maudu na uku shine at-taqwa.
Mm.
At-taqwa umdatul akhlaq.
Allah, masha.
Idan baka da taqwa to komai akhlaq naka zai zama aikin banza.
Gaskiya ne.
Taqwa kuma shine kamar yadda Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya yi tafsirinta, al-khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dadu li yawm rahil.
Na'am. Mm. Yau.
To jin tsoron Allah da aikin da littafin Allah da shiryawa mutuwa su ne at-taqwa.
Na'am. Na'am. Mhm.
To idan mutum ya zama muttaqi, komai nashi zai zama daidai.
Masha Allah. Mm. Mm.
Sai abu na uku wanda muka rubuta a cikin littafi, kuma kowane abu mun kawo hadisai da yawa, mun kawo ayoyin Qur'ani da yawa.
Mm.
Miye ma'anar husnul khuluq din? Husnul khuluq din ya yake, kuma miye ne falalansa a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wajen Allah?
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shine muka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa
Mm.
ranar qiyama shi da mai husnul khuluq, mai akhlaq mai kyau, su ne za su fara shiga aljanna.
Mm. Allahu akbar.
Ashe ladanta yana da yawa, sakamakon kuma yana da babban matsayi.
Na'am.
Sai mun kawo kuma alhaya, wanda yanzu mun rasa.
Mm. Gaskiya.
Alhaya shine da Hausa kunya.
Mm. Kunya. Allah. Na'am.
Ana ce masa kunya ko?
Eh, kunya.
To ka san mace za ta je ta yi zina, ta yi wasa da yara, ta yi kaza don rashin kunya ɗin ne.
Ƙwarai, tabbas.
Amma idan an samu kunya to ba za a yi wannan ba.
Mm. Gaskiya ne.
To shine muka ce alhaya'u shi ma babban ƙashi ne a cikin akhlaq ɗin, kuma yana da fa'ila da yawa kamar yadda ya zo a cikin hadisai.
Mm. Na'am. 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 Mm. Na'am.
Sai a cikin akhlaq ɗin kuma ifsha'u as-salami wa adabi, yaɗa sallama da ladabin sallama.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kasan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa adabul islam, falyusallim almashi ala alqa'id wa yusallim alwaqif ala alqa'id wa rakib ala almashi.
Ƙwarai. Mm.
Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To wannan adab shi ma mun kawo mun bayyana ta ya za a bi su.
Mm.
Sai a cikin salam ɗin ma idan ka ce salamu alaikum ya isa, amma almusafaha ita ma tana da falala.
Mm. Aiwa. Na'am. Gaskiya ne.
Shi ma mun kawo hadisai wanda suna bayyana falalan musafaha.
Na'am.
Bayan haka sai alkalima at-tayyiba wa talaqatul wajh. Alkalima at-tayyiba, magana mai kyau, da talaqatul wajh, mutum ya nuna wato fiska mai kyau da ƴan uwansa da mutanen gidansa, shi ma yana da wani lada babba,
Mm. Na'am. Masha Allah.
kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai da yawa.
Mm.
Sai as-sidq.
Na'am.
As-sidq din mu'amala da gaskiya kuma faɗin gaskiya, abinda yanzu aka rasa.
Mm. Na'am. Gaskiya. Subhanallah, subhanallah.
Abinda yanzu aka rasa.
Gaskiya.
Don yanzu kamar yadda suna ce annasu ala dini mulukihim, wato mutane suna bi addinin manyansu.
Na'am. Mm. Mm. Okay. Mm.
To manyan mu yanzu manyan mu 'yan siyasa ne, su kuma as-sidq wadan sun bar shi can, ba su amfani da shi.
Mm. Sosai. Su kawai masalih ɗinsu suke dubawa, eh, akan shi za su faɗi komai.
Masalih nasu na bi, a cikin za su faɗi komi.
Na'am. Subhanallah, subhanallah.
Ina tuna wani ɗan siyasa a wani lokaci ya ce wa mutanen Sokoto, idan kun zabe ni zan yi maku famfam na fura.
Na'am. Mm. Mhm. Kaga
Shi dai yana so a zabe shi ne kawai.
eh, kawai a zaɓe shi ba ruwan shi.
To da yawan mutane ma sun bi wannan hanya.
Na'am. Dab, dab.
Sai at-tawadu, kaskantar da kai ko ana ce masa at-tawadu, shi ma yana da falala sosai.
Mm. Aiwa. Da kai. Eh, ƙwarai. Mm. Na'am.
Lalle yanzu da yawan mutane sun bar tawadu ɗin, sai ga mutum yana ɗaga kansa, yana nuna shi ya isa wani abu, har yana zagin mutane wanda ba su kai shi ba, ba su yi kaza, ba su yi kaza.
Mm. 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 Mm.
To irin wannan girman kai yana da matsala babba.
Gaskiya ne.
Mai girman kai ba zai shiga aljanna ba.
Aljanna ba.
To mun ga wannan hadisai da yawa wanda suna bayyana wannan.
Mm. Na'am.
Sai alwara.
Mm.
Alwara shi kuma shine az-zuhdu, ta yaya mutum ya guje duniya, Ya guje abubuwa na duniya kar ta rufe idonsa, don idan duniya ta rufe idon mutum ba abin da baya yi.
Mm. Duniya. Na'am. Masha Allah. Gaskiya tabbas.
Duk abin da Allah ya hana zai yi. Na neman kuɗi ne, na neman daga kansa, na neman mulki, duk abin da yana so ya yi sai ya yi. Amma idan ya zama wara'i ne, to zai guji wannan abubuwa. Sai na 12 shine adab al-amana wal wafa'u bil ahd. Al-amana, mutum ya riƙe amana.
Na'am. Na'am.
Amana ɗin tana kashi-kashi da yawa. Da farko gabobinsa su ne farkon amana.
Na'am.
Hannunka, bakinka, idonka da sauransu duka ya kai ke haramun da su, don Allah ya bashi amanansu.
Ya kiyaye kar ya aikata haramun da su. Na'am. Allahu akbar.
Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa hamalaha al-insan.
Ansa. Na'am.
Ka san wannan gobinsa gabaki ɗaya amana ne.
Ƙwarai.
Sannan amanan yaransa, amanan matayansa, amanan abin da aka bashi na aiki shi ma amana ne, kuɗi shi ma aiki shi ma amana ne.
Na'am. Amana.
Duk abubuwa idan ya zama mas'ul, wato daga dakaci zuwa sama, duk abubuwan da suna kasansa amanansa ne. To ta ya zai kula da su?
Allahu akbar.
Ada al'amana wal wafa'u bil ahd, a cika alkawari kenan.
Na'am.
Sai na 13 shine an-nasiha. Don an-nasiha tana cikin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addinu an-nasiha.
Na'am.
Nasiha din yanzu ta zama ta yi karanci sosai. Lalle malamai a cikin TV da radio suna nasiha, amma za ka zama wani makwabcinka ɗansa yana shaye-shaye, ba za ka iya kai masa nasiha ba, don kana tsoron wani abu ko kana tsoron kai ku ɓata saɓani da babansa.
Kar ku ɓata ko ku samu saɓani da baban shi.
Ta haka kai ɗin ba daidai ba, tun da kai musulmi ne ya kamata ka samu wani hanya wanda na shirya da hikima, kamar yadda Allah ya ce ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Na'am. Na shiriyan. Allahu akbar. Allahu akbar. Wal mau'izatil hasana.
Da hikima da mau'iza hasana zaka iya ka same shi kai masa nasiha kuma ya shiryu.
Na'am.
Sai alkaram wujud, karanci alkaram wujud.
Na'am.
Musulunci ya gina akan alkaram wujud. Ka san su ansar, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu yaba wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, don karamcin su ne.
Khasasa. Allah.
Sai akwai wani karam na musamman, at-takarrum bit ta'ami wal ma'. Ladan ya yake, ka ba mutum abinci, ka ba mutum rawa ya sha, ya ladan sa yake.
Na'am.
Shi ma mun kawo hadisai da yawa a cikin wannan.
Na'am.
Sai na 16 shine rahma bil haiwan. Rahma bil haiwan. Ka san yanzu turawa suka yi kungiyoyi da yawa wanda tana kula da dabbobi da sauransu, da jeji da sauransu haka.
Dabbobi da namun jeji.
Amma su ka san abin su tun da ba ya gino akan neman lada da neman yardan Allah, suna yi shi wani abu daban.
Eh, sosai.
Ina tsammani shekarun baya, yanzu kamar shekaru 2 haka, abin nan su giwaye sun shiga a Borno wajen Kala Balge, sun ji kayayyakin mutane, wato gonar mutane, sun yi ɓarna sosai.
Na'am. Eh.
Sai an ji an kashe ɗaya. Wannan ɗayan wanda an kashe, duniya gabaki ɗaya ta tashi gwamnati ta tashi zama. Ta yaya za a kashe abin nan giwa?
Giwa.
An kira chairman na local governor zuwa Abuja, an kai shi ina, an kai shi ina, tambayi wanda ana yi masa yana da yawa.
Kai, subhanallah. To kuma asaran da suka ma mutane kuma ba a duba ba.
Ba duba ba. Hasan da kai ba duba ba, kuma hasan mutane da kansu ma kullum ana kashe su, su ma suna faɗa, suna mutu.
Eh, suna mutuwa.
Su duk wanda bai dame su ba.
To kuma ran ɗan adam wala qad karramna bani adam.
Wa zakarna bani adam duk bai dame su ba.
Subhanallah.
Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Qur'ani tun da farko suka nuna haiwan ɗin, wato dabba ɗin, kula da shi akwai lada. Akwai lada sosai.
Na'am.
Ka ba shi ruwa ma za ka samu lada, ka yi masa kaza za ka samu lada, amma ba cewa za ka ɗaga shi akan ɗan adam ba kamar yadda yanzu suna yi ba.
Ɗan adam ba kuma. Na'am.
Wani don shi babba ne a cikin mu'assasat Rahma bil Haiwan, kuma zai ɗauka babansa zai kai shi can wajen tsofaffi, don gajiyoyi da tsofaffi.
Gidan gajiyayyu da tsofaffi.
To ina ne rahmata?
Babu.
Kai baka yi rahma babanka ba.
Shi ne ai.
Eh?
Sai a shekara sau ɗaya ranan uba ta duniya ya sayi fulawa ya kai mishi ko fure.
Ya kai masa.
Kai, subhanallah.
Sai alkasbu alhalal wal aklu minhu. Alkasbu alhalal, ta yaya mutum zai nema halalinsa? Ka san aiki a cikin musulunci yana da muhimmanci sosai. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana nabiyullahi Dawud ya akulu min amali yadihi.
Gaskiya ne. Yadihi. Allah Allah.
Amma mu musamman ma musulmai namu na arewa nan, ba mu damu da aiki din ba.
Ana so bulus kawai.
Eh.
Sai mutum ya zauna awa 2, awa 3 a cikin majalisa yana ta hira.
Na'am. Mm. Na'am.
Bai ba ko ga ayyuka barkace ya je aiki baya yi.
Mm. Na'am.
Sai na takwas shine as-sidqu fil mu'amala.
Na'am.
As-sidqu wato bin gaskiya a wajen mu'amala.
Mm.
Wannan mu'amala ko na aure ne, ko na sayayya ne, ko na aiki ne, kowane mu'amala wanda kana yi ɗan adam da mutane ya kamata ya zama akwai gaskiya a ciki, ko na kasuwanci.
Mm. Na'am. Mm.
Sai na 19 shine as-samahatu fil bai'i wa husnul mu'amala. As-samaha wato kyautatawa wajen sayar da sayarwa.
Mm. Na'am.
Ka san wani zai ce maka wannan abu na saye shi 10,000, alhali shi kuma ya saye shi da 5,000 ne ko da 4,000, kuma zai rantse.
Mm. Mm.
Wannan ya zama kamar wato babu wani laifi a kansa. Ana yi shi yanzu.
Eh, ana ɗaukan shi wani abu ma ya zama al'ada ba wani.
Al'ada ne, wayo ne kawai.
Kai, subhanallah, Mm.
To wannan irin wannan ba shi da amfani. As-samahatu fil bai'
Kuma zai iya jawo ma kamar cire albarka kasuwanci.
zai cire baka a cikin kasuwancinka wa husnul mu'amala.
Na'am.
Wani kuma idan ya baka bashi to shi kenan sai ya lafta maka
Mm. Kuɗin ruwa ko kai, subhanallah.
kuɗin ruwa.
Duk.
Lokacin da baka kawo sai a ƙara kaza.
Na'am.
To wannan duk musulunci bai yarda da shi ba.
Na'am.
Sai akwai wani bahasi wanda muka yi na alqalbu salim.
Mhm.
Kamar Allah ya faɗa cikin Qur'aninsa, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim.
Mm. Salim.
To ta yaya zaka samu wannan qalbi salim?
Na'am.
Don shine zai amfane ka yawmal qiyama.
Mm. Na'am.
Idan ka yi da kuɗinka ka haɗa biliyon 10, biliyon kaza, ba zai maka amfani can ba.
Mm, gaskiya ne.
Idan ka haɗa me zai ba zai maka. To ta yaya zaka samu qalbi salim din? Shine mun kawo wannan bahasi a cikin sa.
Na'am.
Sai birrul walidain wa silatu rahim.
Mm.
Birrul walidain, ta yaya zaka zama kada kula da iyayenka, mamanka da babanka, ta yaya za kula da su?
Na'am.
A cikin musulunci babban abu ne, ba ƙaramin abu ba ne. Don Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Ihsana. Na'am.
Daga bautan Allah, daga ibadan Allah, ba wani muhimmanci a cikin rayuwar mutum sai bil walidaini ihsana.
Ihsana.
Bil walidaini a cikin birin su, kamar yadda malamai suka ce, ba za ka bar su su ne su tambaye ka ka kawo wani abu kaza ba.
Allah mai iko. Na'am.
Kai ne ya kamata ka karanci halin su,
Mm. Sai kai mubadara kai.
ka yi mubadara.
Allah, Allah.
Shi ne babban biri kenan. Amma idan ka bari su ne suka tambaye ka ka yi mana kaza, to a nan baka cikin ya iya abin yara wanda suna birewa walidansu.
Masha Allah. Mm.
To wannan yanzu abun ya yi karanci sosai.
To kenan malam, in mutum in zai yi a nan babin ma ko da albashi ya saka musu, ya zama ko duk wata ko in aiki yake ana sallaman shi yana yaron aiki, daga an sallame shi yanki wani kaso ya basu, ba ma sai sun shiga matsatsin da har sai sun watakila ma sai sun ji kunya, sun ji nauyi, sun yi kawaici, daga ƙarshe in ba mafita su ce fulan wane ka kawo.
Ya ba su sosai. Sun tambaye shi sosai, suna jin kunya. Ka kawo kaza. Kuma na ji wani baba yana faɗa, ya ce baba idan ya kai shekaru 70 zuwa sama yana jin kunyan ya tambaya ansa, don shi ya san nauyin da yana kan yaran, ga iyalinsa, ga matayensa da kaza, yana jin kunya, kuma ga shi yana buƙata.
Na'am. Yaron, na'am. Iyalansa, eh, na'am. Sarki.
To ya kamata shi yaron ya san bukatan babansa kafin ya tambaye shi, saboda haka ya biya masa bukatansa.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai na biyu, 22 kuma, husnul mu'amala ma'al ahl.
Mm. Na'am.
Husnul mu'amala, idan aka ce al'ahal, da yawan ana nufin matayanka ko matanka.
Na'am.
To ka san musulmai yau sun ɗauka wannan abun ba kamar wani abu ba ne, mace ba wani abu ba, kawai su yi mata magana da suke so su yi, su amarce shi ki kaza ki bar kaza.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ba za su taimake ta a cikin wani aikinsa ba.
Mm.
Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da kansa kana yakhdumu ahlahu sallallahu alaihi wasallam, kana yana taimaka matansa, yana yi musu magana mai daɗi, yana wasa da su, yana abubuwa da yasu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Shi da ya fi kowa daraja a halittan Allah, shi da ake mishi wahayi daga sama, amma a haka kuma Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi halittan wahayi da sama, gashi abin da yake. To tunda musulmi ne ya kamata ya bi annabi, walakum fi rasulillahi iswatun hasana.
Eh, ƙwarai. Mm, hasana. Ƙwarai.
Amma yanzu gasan da yawan gidajen an rasa wannan, ai mace ba wani abu ba ne, su mata kuma suna ce namiji ba abin goyo ba ne.
Ƙwarai. Wayyo, wayyo. Ba ɗan ba abun goyo ba ne.
Sun sauran su haka.
Na'am.
To duk wannan ya kamata.
Wa huwa sallallahu alaihi wasallam yaqulu khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli sallallahu alaihi wasallam.
Khairukum li ahli, khairukum li ahli.
Allahu akbar.
Husnul mu'amala ma'a al-ahl, hifzul farji wa ghaddul basar.
Mm.
Hifzul farj daga zina, Mutum ya kiyaye farjinsa bayan zina.
Mm. Na'am.
Amma raddul basari, wato rufe ido akan ganin abubuwa na mata da sauransu haka, shine farko.
rufe ido,
Don aka ce ido, kasan ita ba ta zina, amma za a fara zina da ita.
Na'am.
Don ita za ta ga wannan mace ta yi ko ba ta yi ba. Sannan baki zai yi magana. Sannan shi faraji ne a ƙarshen zai je zina.
Subhanallah.
To ashe raddul basar din yana da muhimmanci sosai.
Na'am.
To shine an kawo sa cikin wannan bahasi. Sai na 24, husnul jiwar, maƙwabtaka.
Aiwa.
Ta yaya za ka gyara makwabtanka da mutum wanda yana kusa da kai? Aka ce za su yi kashi uku. Akwai makwabcin wanda akwai alaƙan jini a tsakaninku.
Aiwa. Na'am.
Akwai makwabcin wanda babu alaƙan jini a tsakaninku amma musulmi ne. Akwai makwabci kuma wanda shi ba musulmi ba kuma ba wani alaƙa na jini a tsakaninku.
Kowane haƙƙinsa zai bambanta.
Da bambanta.
Na'am.
Ka san wanda akwai jini a tsakaninku kuma ga maƙwabtaka, ta haƙƙinsa uku: haƙƙin musulunci, haƙƙin maƙwabtaka, haƙƙin alaƙan jini.
Na'am.
Sai musulmi kuma haƙƙinsa na musulmi. Sai wanda musulmi kuma akwai haƙƙinsa na maƙwabtaka. Ya kamata kula da makwabcinsa.
Na'am.
Wato ka saya da tare da shi idan yana bukatanka, idan a yi masa haifuwa za ka yi masa murna, idan aka yi masa kaza za ka yi masa kaza kaza.
Na'am.
Na'am. Sai
Akwai Na'am.
na 25 ko ikramu dhaif.
Na'am.
Ikramu dhaif shi ma yana da muhimmanci sosai a cikin musulunci. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Kuma shi dhaif din ya yake ne, kwanaki nawa ne, duk an yi bayanin sa a cikin littafin Makarimul Akhlaq.
Na'am.
Sai ash-shafaqatu ala ad-du'afa wa ta'zim al-hurumat. Shafaqa, jin tausayin du'afa. Du'afa din zai zama sofo ne ko makaho ne ko wani kuturu haka, ko mace wanda abin nan mijinta ya mutu. To fi shafaqati bihim, ta yaya za a ji tausayin su?
Duk wani mai rauni dai.
Duk mai rauni.
Eh, Allahu akbar.
A ji tausayin su kuma a biya musu bukatun su.
Na'am. Na'am.
Sai a rifqu wa ta'anni. A rifq shine bin abu da hankali. Wa ta'anni kuma wato a ji kar a yi gaggawa.
Ayi da natsuwa.
A yi natsuwa.
Allah, masha Allah.
Don idan ka je ƙasar Laraba sai su rubuta maka cikin lafita bitta'anni assalama wa fil ajlati nadama. Idan kana tafiya ka tafi da natsuwa da hankalinka, don idan kana gaggawan tafiya za ka je ka faɗi ko za ka je ka samu wani abu haka.
Sai kana da na sani. Da Malam Bahaushe yana cewa wani lokaci gaggawa ta haifi nawa.
Sai ka yi da na sani. Ta haifi nawa.
Yana ta saurin saurin ya je kuma ya yi ko accident ko wani abu wanda saurin ne dalili, sai kuma saurin ya lalace.
To. Ya lalace ma gabaki ɗaya.
Sai a dawo yanzu kuma ya za a yi a gyara lafiya da sauransu.
Ya za a yi.
Allahu akbar.
Sai na 28 shine alhilmu wa kazmul ghaiz. Alhilm wato shine ka ji tausayin mutane.
Na'am.
Ka zama mai hankali, mai hikima a cikin lamarin ka gabaki ɗaya.
Na'am.
Wa kazmul ghaiz shine wato idan an yi maka abin wanda yana baka haushi ma za ka haƙuri.
Masha Allah, masha Allah.
Wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin.
wal afina Wallahu yuhibbul Masha Allah.
Aka ce Sayyidina Musa Al-Kazim wani rana hadiminsa ya kawo masa ruwan wanke hannu, amma ruwan ya zafi sosai. Sai ya zo masa wannan ruwan, sai shi bai yi magana ba, amma hadimin ya ga ran Sayyidina Musa alaman fushi Sai ya kawo masa wannan aya, ya ce wal kazimin al ghaiza, ya ce kazamtu ghaizi, ya ce wal afina 'anil nas, ya ce afautu anka.
Alaman fushi a fuskarsa ko? Aiwa.
Sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, qala ahsantu laka wa anta hurrun fi sabilillah.
Allahu akbar. Shikenan ya yanta shi.
Ya yanta shi. Kaga mutane wanda suna fahimci ayoyin Qur'ani.
Na'am.
العفو، الحلم وكظم الغيظ، العفو عن الناس في الإسلام. عفو wato yafawa gabaki ɗaya.
Na'am.
Lalle idan kana tare da mutum ko a gidan kuma akwai wanda suna ɓata maka rai, ko matanka ne, iyalinka ne, ko wani ɗan uwanka, yayanka, kaninka da sauransu haka. Idan an fita waje ma ana samun wannan da yawa da masu aiki, A hanya da sauransu haka. To a musulunci yana ce al'afu anin nas. Kowane abu wanda ya yi maka abu, ka yafa masa. Don idan kana tara abubuwa cikin zuciyanka, to kai ne farko wanda za ku cucu.
Na'am.
Zai kawo maka hawan jini, zai kawo maka abubuwa da yawa.
Ƙwarai, tabbas.
Kuma gashi ba za ka samu lada ba, ba aikin lada ba ne.
Na'am.
Amma idan ka yafe za ka samu lada.
Allahu akbar, Allahu akbar, masha Allah.
To na 30 shine sitr uyubin nas. Sitr uyubin nas kamar ba ka gansu ba. Ka san uyubin nas, wato laifukan mutane suna da yawa sosai.
Aiwa.
Akwai laifin akhlaq, akwai laifin amana, akwai laifin kaza. To idan wani ya yi laifi wa kansa, kai dai kar ka yaɗa wannan aibinsa.
Na'am.
Wannan aibinsa kar ka yaɗa shi. Ba kamar yanzu idan mutum ya yi abu kaɗan ma sai a girmama shi, a yaɗa shi.
Sosai.
To wannan haramun nan. Sitr uyubin nas.
Na'am.
Sai na 31, azzabu an a'radil mu'minin. Idan ka samu wani yana magana akan mutane ma, wato ya kamata ka ce masa, a'a, wannan ba daidai ba ne. Wani ɗin na san shi amini ne, wani ɗin na san shi Mutumin kirki ne da sauransu haka.
Mutumin kirki ne.
To wannan shi ma ya da lada sosai. Akwai ayoyi da hadisai a cikin wannan. Sai al-islah bayna nas, sasantawa a tsakanin mutane. Ba shakka idan mutane suna nan, rashin fahimta zai shiga a tsakaninsu.
Ƙwarai, gaskiya ne.
Ko suna cikin gida, mata da namiji, ko abin nan, yaro da babansa, ko makwabci da makwabcinsa, ko a cikin kasuwa, ko ina, ana samun rashin fahimta.
Na'am.
To islah bayna nas din babban aiki ne kuma mai lada ne sosai. Har Allah ya ce, la khayra fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
Na'am.
Na 33 shi kuma alhubbu fillah, soyayya.
Na'am.
Saboda Allah, wanda yanzu samun ta tayi wuya.
Ta yi gaskiya.
Ya kamata idan kana so matanka ta son ka saboda Allah.
Na'am.
Ita ma idan tana son ka, ta son ka saboda Allah. Yaranka ma ka son saboda Allah, don amanan Allah ne ya baka.
Na'am.
Haka kuma babanka da makwabcinka da sauranka da ƴan uwanka wanda kana aiki da su, na ɗalibai ne da aikinku na da'awa ko wani abu haka, kana son su saboda Allah ne. Kuma wannan babban abu ne sosai. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza ahabba ahadakum akhahu falyu'limhu. Ya gaya masa ina son ka saboda Allah.
Allahu akbar, masha Allah, masha Allah. Na'am.
Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Na 34 shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kowane musulmi haƙƙi ne a kansa ya yi umarni da abin da Allah ya ce a yi, kuma ya hana mutanen wanda suna ƙarƙashinsa ko wanda yana mu'amala da abin da ya ce wanda Allah baya so. Amma akwai hikima. Id'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. To rashin amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar shine ya kawo yawaitan abin nan sabon Allah a cikin society.
Na'am, na'am.
Amma idan kai ma kana umarni kuma kana hana, wannan ma ni ma ina umarni ina hana, wancan ma yana umarni ina hana, to da an samu regan wannan abu sosai.
Na'am.
Sai bahasi na 35 shine hifzul lisan an a'radin nas.
Na'am.
Hifzul lisan an a'radin nas. Harshe abu ne wanda kamar yadda Laraba suna ce jirahu al-lisani la yabra. Idan mutum ya zage ka ko ya sage jikinka da harshensa, wannan ba za ka manta da shi ba.
Na'am.
Amma yanzu ya zama abu mai sauƙi ne. Na ci mutuncinsa, na zage shi, na yi kaza, na nuna masa ne.
Ana faɗa kamar da alfahari ma.
Da alfahari.
Wai na yi mishi kaca Ai, subhanallah.
Na yi masa kaca kaca. Na yi masa kaca.
Subhanallah.
Da wannan haramun ne a cikin musulunci.
Kai, subhanallah.
Ya kamata mutum ya kula da bakinsa, ya kula da harshensa, kar ya zage mutane da shi.
Na'am. Na'am.
Kuma idan akwai abun ma kar ya nuna, balle abun ma babu, buhtan sai a shirya a kawo an zage.
Ya ta ƙage da Subhanallah. Na'am.
Mabhasi na 36 shine as-sabr wal musabara. As-sabr za ka iya kace huwa abu makarim al-akhlaq, shine uwan ko baban makarim al-akhlaq ma gabaki ɗaya.
Aiwa, na'am.
Don ba za ka iya kai makarim al-akhlaq ba sai da sabr, ba za ka iya kai al-hilmu sai da as-sabr, ba za ka iya kai karam wa jud sai da as-sabr, ba za ka iya kai al-hubbu sai da as-sabr, ba za ka iya kai islah bain nas sai da as-sabr.
Na'am. Sabr.
Saboda haka Asabar ɗin yana da muhimmanci sosai, kuma akwai hadisai da yawa wanda da ayoyin Qur'ani da yawa wanda suna nuna muhimmancin Asabar ɗin. Sai na 37, al'adala min nata'ij makarim al-akhlaq. Al'adala, adalci, shi babba a cikin makarim al-akhlaq. Kuma addinin musulunci an san shi a cikin sauran addinai dinul adala.
Allahu akbar. Na'am.
A lokacin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, shi amir ne, ya rasa wani dira'insa, ya je ya same shi a hannun wani Bayahudi. Wannan Bayahudi ya ce masa wannan dira ina ne? Ya ce a wannan ba naka ba. Sai an kai shi wajen alkali Shuraih, shi kuma musulmi ne. Alkali ya ce wa Sayyidina Ali, ka kawo shaidunka wanda za su nuna wannan dira ina ka ne. Albayyinatu al mudda'i wal yaminu ala man ankar.
wal yaminu
Shi Sayyidina Ali ya kawo ɗansa da wani bawansa za su yi shaida. Sai shi Shuraih ya ce masa, a ai wannan ba zai ba, ɗanka na cikinka sai maka shaida, ba ga bawa ko ne ka ka ba zai ba. Sai ya ce wa Yahudi, ka ɗauka kayanka ka tafi da shi tunda an samu hannunka. Sai ya ɗauka kayansa. Sai wannan Yahudi ya saya ya ce addinin ku na musulunci ɗin yana da adalan haka? To ni dai daga yau na ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ya musulunta. Kuma ya ce wa Sayyidina Ali, lalle wannan dira ina ka ne, ka ɗauka kayanka. To irin su ɗin wanda sun musulunta a farko farko su ne su rubuce rubuce da yawa wanda suna ambanta musulunci da dinin al'adala. Kuma har yanzu ma adalan wanda tana cikin musulunci a kowane ɓangare babu shi.
Gaskiya ne.
Sai dai mutane ba su gani ba. Akwai wani lokacin da Hassan Assani na Morocco, tunda ni na yi karatu can a wajensu, ya aika wa'insu mutane su je Amerika su karanta masu irin law na Amerika wanda yana adala din ya yake. Sai sun je sun karanta, sun ɗauko wa'insu abubuwa kamar 12 haka. Sai sun je wajen ita wanda na kula da wannan maktaba na littafai na adala din. Sai ta gansu ta ce masu, wannan sun ba ku mamakin adala mu kawai? Suka ce eh. Kuma kuna shawansu? Suka ce eh. Ta ce wannan dukkan su a cikin littafin ku ne muka ɗauka.
Allah mai iko.
Dukkan su, wannan daga littafin Mukhtasar, wannan daga littafin Buhari, wannan daga littafin kaza, wannan daga littafin kaza. Gashi kuna da shi amma ba ku aiki da shi. Ba ku aiki da shi.
Subhanallah, subhanallah. Na'am.
Shine al'adalatu min nata'ij makarim al-akhlaq. At-taubatu wa ahammiyatuha fi tahzib al-akhlaq.
Na'am.
Idan mutum yana cikin wato yana raye, ba shakka zai kuskula, zai kuskula wa Allah, zai kuskula wani. To ta yaya zai koma ya gyara wannan kuskuren? Shine at-tauba.
Na'am.
Kuma tana da muhimmanci sosai. Akwai hadisai da yawa da ayoyin da yawa wanda suna nuna ahammiyar tauba. Wato wannan ana so a buɗewa wanda sun bata akhlaq nasu din su koma wa Allah.
Su koma wa Allah.
Kuma ga hanyar da za su koma da shi.
Na'am.
Sai a cikin abubuwan da muka yi bahasinsa na 39, kafalatul yatim.
Na'am.
Kasan da yake mu a Borno, amma yanzu ba a Borno kaɗai ba, dukkan Northern Nigeria an samu aitam da yawa.
Eh, ƙwarai.
Tunda su wannan masu barna su zo su kashe mutane. Idan an kashe mutane za a samu marayu da yawa.
Marayu.
To ta yaya za a kula da su?
Gaskiya. Allahu akbar.
Kuma miye ne fa'idan a kula da wannan marayu? Ka san su Turawa suna nuna su suna da tausayi, su ɗauka wannan marayu su je su kula da su da sauransu haka. Ko da bukatan su ma daban, za su ɗauke su a kai su a kula da su ma, amma don a sa su a cikin addinin su ne ko su sa su.
Ƙwarai.
Ya kamata musulmai su tashi su kula da wannan marayu sosai, su gina gidaje a kowane anguwa anguwa a sa su. Sai bahasi na 41, annazafatu zinatu makarimul akhlaq.
Na'am, muna da na 40, al-ithar qimmat makarimul akhlaq.
To a can wajenka?
Eh, 40 ko daga kafalatul
Eh, gaskiya al-isar haka, al-isar qimmat makarimul akhlaq.
Na'am.
Al-isar, ban san me da Hausa miya na ce masa, wato
Zaka ce fifita
fifita ɗan uwanka a kanka.
Allah, Allahu akbar.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana baƙo ya zama sa, sai ya aika wa gida matayensa, ba su samu wani abu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabansa, waye ne zai ɗauka wannan baƙo na ya bashi abinci, kuma ni na lamince masa aljanna.
Allahu akbar.
Sai wani ya ɗauke shi, wani sahabi daga Ansar ya ɗauke shi ya je gidansa, ya tambaye matansa akwai wani abu ne? Ta ce wallahi babu wani abu sai dai abincinmu da yaranmu kawai, abin da muke da shi a sha'una kawai.
Mm.
Sai ya ce masa gashi ga dabarar mu za mu yi, tunda mu mun ɗauka alkawarin ba za mu ba su fasa wannan alkawari ba.
Mm.
Yaran a yi musu dabara su kwanta su yi bacci.
Mm.
Ba idan sun yi bacci sai ya kawo abinci ki ajiye a gabanmu, ni da ke da baƙo. Sai ki kashe fitilan.
Na'am.
Sai mu ni da ke za mu yi kamar muna cin abinci amma ba za mu ci ba.
Mm.
Mu bar wa baƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga shi ya zo daga wahala yana jin yunwa ya ci ya ƙoshi.
Mm. Allahu akbar.
Sai suka yi haka.
Na'am.
Da sassafe ya je wajen sallan asbaha ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya.
Mm.
Ya ce inna Allaha ajiba min sani'ikuma. Wato Allah yana mamakin aikin da kuka yi jiya da baƙonku.
Allahu akbar.
To shine wannan aya ta sauka, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Walau kana bihim khasasa. Na'am.
Al-isar qimmatu makarim al-akhlaq.
Mm.
Wato shine muka ce qimma. Ka san a wancan lokacin ma ƙwalolowa shine ƙwalolowa.
Na'am. Kaman ƙololuwa kenan ita. Na'am. Na'am.
To a wancan lokacin ma shi ƙwalolowa, amma yanzu kuma ina samani idan mutum yana yi haka ba za a ce masa kai hankalinka daidai kuwa?
Mala za a jefe shi da wauta, za a jefe shi da kaza, za a Na'am, na'am.
Sai bahasi na 41 shine an-nazafa zinatu makarim al-akhlaq.
Na'am.
Nazafa ta yi muhimmanci sosai a cikin musulunci.
Na'am.
Akwai ayoyi da yawa wanda suna magana cikin nazafa, akwai hadisai da yawa wanda suna cikin nazafa.
Mm.
In babu komai ma sai alwala kawai ta ishe mu komai.
Mm. Allah, masha Allah.
Gashi ana alwala a cikin rana sau 5.
Mm. Mm.
Don me? Don nazafa ɗin nan.
Allahu akbar, masha Allah.
Nazafa dakhiliya wa nazafa kharijiya, nazafa hissiya wa nazafa ma'anawiya.
Mm. Na'am. Mm. Ma'anawiya. Mm.
Amma abun mamaki za ka zo garin musulmai za ka samu kazanta da yawa.
Subhanallah.
Idan ka je garin kafirai kuma za ka samu akwai tsafta.
Mm.
Mu musulmai mu muka ɗauka nazafa ba kamar ba wani abu ba ne. Ga hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa nazzifu fana'a buyutikum fa innal yahud la yunazzifuna fana'a buyutihim.
Na'am.
Wato ku tsaftace dandalinku don su Yahuda ba su tsaftace nasu.
Na'am. Tsaftace nasu. Malam, yanzu abun haushin zaka ga bola ko ina, yaro zaka bashi naira kaɗan ya kai, amma sai ka ga a zube shi a anguwa, eh, a zube a jikin gidan wani, inda aka fara ba a gama ginawa ba ma a je a zuba, haka dai, haka dai.
A zuba shi a cikin anguwa, a cikin wani a zuba haka suke wallahi abun.
Subhanallah.
Kuma shi annazafa din wajibi ne akan kowa, ba sai gwamnati ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Wai za ka samu abin nan
An kwatan su ko?
magajin ruwa kwatansu yana sun tushe su da datti.
Eh, makwatansu, na'am. Mm.
To maimakon ka ba da naira 1000 ko 500 a sabsata wannan abu ba zai yi ba. Sai yana jira gwamna ko chairman shine zai sabsata masa.
Gwamna ko ciyaman nan.
Ai wannan sakaci ne sosai.
Subhanallah, subhanallah.
Sai muka ce an-nazafatu zinatu makarim al-akhlaq.
Mm. Na'am.
Sai akwai wasu addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi su don mutum zai iya gyara halayensa da shi, shi ma mun kawo su a cikin wannan littafi.
Mm. Allah. Na'am. Masha Allah.
Na'am, jazakumullahu khair.
Amin wa jazakum mala, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Ko iya nan aka tsaya mala an samu darussa masu matuƙar muhimmanci.
Masha Allah.
Sai ina ga malam akwai abu biyu da za mu ɗan duba. Malam, kun yi magana akan alkasab min amali yad.
Na'am.
Mutum ya yi aiki ya nema abinci da sauransu.
Na'am.
In muka ɗauki sababin wallafa shi wannan littafi, akwai batun zama na gudun hijira da lalacewan. A kenan malam a nan ya kamata al'umma sai sun sake duba, ba wai tunanin NGOs suna kawo abinci sai kowa ya kashe zuciyan shi a zauna ba kenan. Ana son lalle mutane su koyi wannan hali.
Haka yake. Ana su koyin sana'a babban abu ne, mutane su koyi sana'a.
Na'am.
Sana'a ɗin ba dole ne idan kana gidanka, ka san su mutanen ƙauye, mu wanda muna tafiya dawa muna gan su lalle suna cikin daɗin ko suna cikin kwanciyar hankali.
Mm. Hankali gaskiya ne, gaskiya.
Gashi suna cikin gonakinsu, suna da aiki kenan ko?
Eh ƙwarai tabbas. Eh, suna da aikin yi malam.
Suna da cikin dabbobinsu
Wani ya fi ƙarfin abincin shekara ma. In ya noma sai ya sayar, ya ci aje na cinsa, kuma yana da abun da yake kawo cefane da kayan miya.
shekara ma ya zama. Abin da yake, to su rasa wannan abun.
Na'am.
Da sun zo birni ya kamata a yi musu training na ayyuka wanda za su iya su rayu da su a cikin birni.
Mm. Na'am.
To idan wannan babin ayyuka, idan mace ba a koya mata wannan ayyuka ba, kuma gashi tana bukatan abinci, ya za ta yi ne?
Subhanallah.
Sai ta je ta yi wannan ta'asa wanda ba a so.
Subhanallah.
Saboda haka ne mun nuna musu ya kamata kasbu ɗin yana muhimmanci.
Na'am.
A koya musu sana'u wanda sun dace da mata a koya musu, wanda sun dace da maza a koya musu, wanda sun dace da yara ƙanana ma a koya musu, don su samu su ci abinci, su sa kaya, su biya bukatunsu ba tare da su yi wani aikin lalata ko sata ko wani abu haka ba.
Na'am. Allah saka. To Sheikh, mu rufe da gaba ta 34, al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Idan mutane suka yi sakaci, aka daina amr bil ma'ruf, aka daina nahy anil munkar, shin akwai wani wahala ko wani waba'i da zai iya samun su sakamakon wannan daina yin ko sakaci? Ya cancanta a yi ɗazu ka ba mu misali, saboda son ran makoci mutum zai ga ɗan shi yana lalacewa amma ba zai iya ma ɗan wa'azi ba.
Gaskiya.
Shin daga ƙarshe akwai wasu awaƙib munana da za su iya shafin al'umma?
Akwai awaƙib da yawa. Babban aƙiba shi wanda ka bar shi, ɗan makwabcinka ba ka gyara shi ba, to da kaɗan zai lalace ɗanka ma.
Gaskiya ne.
Zai lalace jikanka ma.
Gaskiya ne.
Wannan awaƙib na ajila kenan. Sannan akwai awaƙib ma'anawiya, kai wanda baka bi abin Allah ba, Allah ba zai karɓi addu'anka ba.
Ya subhanallah, subhanallah.
A cikin duniya a nan, kuma a lahira za a tambaye ka me yasa ka yi kaza, kaga kaza baka yi, baka faɗa ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman.
Na'am. Na'am.
To annabi, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, ashe akwai awaqib da yawa a cikinsa. Kuma gashi muna gani. Muna gani da yawa ala mustawa albait, a matsayin gida, a matsayin gari, a matsayin duwal, muna gani.
Tabbas.
Duk wannan rashin amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar shi na kawo nan kaskanci abin da muka cika yanzu.
Subhanallah. To, a Sheikh, ina ga a nan za mu dasa aya insha Allah.
Insha Allah.
Sai kuma idan Allah ya sake haɗo mu ta gaba ko kuma wani lokaci idan Allah ya yi an samu dama na yin sharhan littafin daki bayan daki da karanto hadisan da ayoyin domin al'umma su karu insha Allah. Yan uwa masu kallo, babu abin da ya rage sai dai yi ma shi Dr. Sheikh Ibrahim Tahir Musa godiya bisa kasancewa da ya yi da mu a cikin wannan shiri namu na musamman, da kuma abokanan aiki tun daga Muhammadu Sanusi da kuma Najib Ibrahim Gabari da wanda yake jagorantar shirin Mustapha Abdullahi Guru. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.